A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mun zo muku da sirrin sariƙul jinni, ma'ana ɓarawon aljani wanda zai sato maka kuɗi ko nawa kake buƙata da izinin Allah. Kuma wannan sirri yana da abin mamaki da abin al'ajabi ga wanda ya yi shi, zai ga buƙatan shi ta biya cikin sauri da izinin Allah. Ga gefen masu tasarifi, masu son su yi tasarifi, shi yasa muka kawo shi wannan sirri da izinin Allah. To amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna liking, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala wannan sirri ne da hadimi zai kawo maka sariƙul jinni ko nawa kake buƙata kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Kana kammala aikin zai zo maka da adadin abin da ka ce kana buƙata. To amma abin da ke faruwa, hanzari ba gudu ba akan tasarifi. Kafin ka yi tasarifi kana buƙatan izini na rauhani, sannan kana buƙatan salful amar, sannan kana buƙatan rantsuwoyin da ake amfani da su a kan wannan ayyuka. To insha Allahu kuma idan ka bi sharuɗɗa na wannan aiki, to za ka samu biyan buƙatan ka da izinin Allah. To amma kuma kafin ka fara wannan aiki, ‘yan uwa ku sani dukkanin aiki na rauhani idan kana yin shi ko kafin ka yi shi za ka daina cin nama, kifi, ƙwai, duk abin da yake mai rai ko ya fito daga jikin mai rai ba za ka yi amfani da shi ba. Kuma wallahi wannan sirri ga wanda ya yi shi, wallahi ya rabu da talauci muna ganin har abada, domin dukkanin ko nawa kake buƙata zai zo ma da su. To amma ‘yan uwa sai a nemi kaɗan domin sariƙul jinni ne. To amma shi sariƙul jinnin kamar ka biya shi ne ya biya ka. Eh, insha Allahu ta'ala. To saboda haka insha Allahu ga bayanin kamar haka. Za ka yi wannan aiki ranar Lahadi, za ka yi shi a bayan gari ko mu ce daji, inda ka san ba mutane a wajen. To za ka samu farin zakara naka. Idan ka samu farin zakara, sai ka je a cikin daji ka samu wajenka ka zauna, ka rubuta wannan hatimi a ƙasa. Eh, idan ka rubuta wannan hatimi a ƙasa, nan inda kuka ga an buɗa, nan za ka sa adadi ko miliyan nawa kake so. Idan ka sa a ciki, to sai ka zo ka kana karanta wa'innan sunaye. Za ka karanta su ne 7,000, kana riƙe da hannunka na hagu, za ka riƙe shi wannan zakara naka. Eh, shi kuma hannunka na daman za ka riƙe tasbi kana wuridi. Za ka yi wuridin ƙafa 7,777. Kana cikawa, eh, kana cikawa zai bayyana. Eh, zai zo da jaka, bakin adadin abin da ka buƙata shi ne zai zo maka a wannan jaka. Zai baka, kai kuma sai ka bashi wannan zakara. Eh, to kun ji yadda ake wannan aiki. Zai baka shi kuɗin, kai kuma sai ka bashi wannan zakara. To da ka bashi zai yi tafiyansa. Eh, ba zai aza maka wani sharaɗi ba, zai yi tafiyansa, kai kuma za ka ɗauki kayanka na wa'inda ka zo da su lokacin aikin, sai ka wucewanka a gida. To kana zuwa za ka fara ɗiban wa'innan kuɗi ka yi sadaka da su. Bayan ka yi sadaka sai ka zo ka ci kuɗinka.
To amma 'yan uwa, ku yi sani cewa shi irin wannan aiki, kamar yadda kuka sani, a sariƙul jinni dole mutum na buƙatan dafa'i, duk da ba zai zo ne ya cutar da kai ba. To saboda haka ga 'yan uwa masu so su yi irin wannan aiki, to suna iya tuntuɓar mu mu musu bayani da kuma shi sharuɗan da za su iya bi su samu nasara, da kuma rantsuwoyin da ya kamata a ba su da hijabi na dafa'i wanda za su yi aiki da shi insha Allahu. Saboda haka insha Allahu ta'ala za mu na kawo muku ire-iren waɗannan sirrika na tasarifi ko na sariƙul jinni da kuma manya-manyan sirrikan da aka samu daga manya-manyan malamai insha Allahu ta'ala. To saboda haka a nan za mu dakata. Kada a manta da danna alamar subscribing, kada a manta da danna liking a wannan bidiyo, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. To masu neman ƙarin bayani zai iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number, ko ya muna text message, insha Allahu za mu duba mu ba shi ansa, ko ya muna comment a wannan bidiyo, insha Allahu za mu ba shi ansa. To a nan za mu dakata, sai kuma Allah ya ƙara dawo da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma assalam.